Bismillahirrahmanirrahim. Amincewar rai, babi na 17. Ba dai Ramla ta turo kika faɗo ƙasa ba? Dan na kunya da take ji ta yi ta ce, Amina kan faɗo ƙasa haka wani zubin. Ta ce, a lallai sannu iyayen bacci mara kan gado. Idan za ki yi wanka yanzu zan sa ruwa a wuta. Ba yau za ki fara sallah ba? Gyaɗa mata kai ta yi ta tashi tana cire kaya. Ita kuma ta hau dadduma ta kabbarta sallah. Wucewa ta yi ta fice. Ami ta jiyo tunda ta farka Ami ta farka saboda ajiyar zuciya da take ta saukewa, abin da ya tashe ta kenan. Sai kuma sauka da ta yi ƙasa. A ranta Ami ta ce, ko dai ta mabawa magana ne a yi bikin next week a kai ta kawai. Dawowa ɗakin ta yi ta zauna gaban madubi tana kallon kanta da ya yi tsufa, ta ce, an jima zan je salon. Tuna zancen baba ya aura mata Khalil sai kawai ta jiranta ya ɓaci. Kwafa ta yi, she has plan, she will show baba waye Khalil, she will get evidence. Sai ta nuna ma yaron nan ita ba kalan sauran matan da ya saba aure ba ne. She don't want him to, so ba za ta taɓa zaman auren nan da shi ba. 3 weeks is more than enough for her to show Baba evidence kan waye Khalil, even if it means nemo duka matan da ya aura a da. Wani simple riga da siket ta saka, ta ɗauki dadduma ta shimfiɗa, ita ma ta yi sallah. Suka idar ta gaida Ami. Ami ta ce, ya jikin? A hankali ta ce, lafiya lau. Murmushi ta mata, zan je Zaria na taho da mai gyaran jiki. Ɗakin can da aka sa tarkace baba ya ce yau duk zai sa a fito da su a gyara. A nan za a dinga tara abubuwan ki da za a siyo. Mai gyaran ta sauka a nan. Sai kuma ina so ki gaya min wani kalan kayan kicin kike so. Ita abin ma dariya ya dan bata, sai kawai ta tashi ta ce, duk wanda kika saya Ami, bari ne aikin ofis yau zani salon, gobe nake so na koma aiki. Ta bi ta da kallo ta ce, okay. Wuraren 11 baba ya shigo yana kwala mata kira, tana cikin shirya ita da Ramla da ta ce za ta bi ta. Da sauri ta taho ƙofa. Wani key mai kyau na Benz ya ce, gashi mijinki ya aiko miki da motarsa, wai ki dinga hawa naki har yanzu ba a gama gyarawa ba. Take on them. Kin ta dan harara kaɗan ta ce, da keke za mu ai baba, ba nisa salon ɗin. Sarai ya san halin yarsa, watsa mata mugun kallo ya ce, mijinki ya ba da umarni ki hau tasa motar. Wacce ba ta wa mijinta biyayya, tarbiyyar da na miki kenan, wallahi zan ci miki mutunci. Kamar za ta koma ihu ta haɗiye abu a wuya ta sa hannu ta amsa. Ya haƙuri. Murmushi ya mata ya ce, ko ke fa ya albarka, yana da kyau mata ta dinga bin umarnin miji, ta fi ganin haske a rayuwanta. Koma a ciki ta yi ta zauna turus a kan gado, ranta duk ya ɓaci. Ami ta ce, uwar faɗa, tashi ku wuce ku tafi kafin na saɓa miki. Miƙewa ta yi ta ɗauki black veil na abaya da ke jikinta dogo mai kyau ta ɗaura a ka, ta ɗauki wayanta da handbag. Ramla ta fesa turare sannan suka fito. Motar na ƙofar gida, wata mahaukaciyar 2024 Benz ce grey, ga ledojin duk a jikin car seat ɗin, daga gani ka san sabuwa ce motar, har ƙyalli take. Baba ya ce, kun fito, wuce ku tafi. Sake haɗiye abu ta yi a wuyanta ta wuce. Ramla ta bi ta, ta je za ta buɗe motar ta sake tsayawa ta ta ɗan kalli baba, gani ita yake kallo ya sa ta buɗe motar ta shiga. Kamar ba ta so ta zauna, Ramla ta shigo ta ce, wow ya Hauwa, sabuwar mota ce kal, ya Ibrahim na ji da ke gaskiya. Mugun kallon da Hauwa ta mata yasa ta ja bakinta tegum. Ganin ta ƙi tada motar yasa baba ya ɗaga murya ya ce, kuna jiran wani ne ko injin ya mutu ne a zo a tura ku? A hankali Hauwa ta tada motar kamar ba ta so, sannan ta ja motar suka bar unguwan. Motan daɗi ya Allah. Wato better think money kill am. Steering wheel ɗin kamar oil saboda yadda yake juyawa ta daɗi, ba irin nata ba da kamar tana dambe. Wayanta ne ya shiga ringing, ta hau kan hanya ba tare da ta ɗauka ba, idanunta kan hanya ta kai wayan ta kai kunninta ba tare da ta kalla ba. Cikin murya mai daɗi ta ce, hello. Strictly ta ji muryar shi at 1913 sounds kamar yanzu yake farkawa daga bacci ya ce, da permission ɗin waye ne kika fita? Da wani irin sauri Hauwa ta zara wayan daga kunne, number ne kuma Truecaller nata bai faɗa mata waye ba. Kashe wayan ta yi ta ɗan tsaki ta ajiye. Ramla ta kalle ta, ringing wayan ya shiga yi ta ki kallon wayan. Ramla ma ta ce, ya Hauwa ana kiran ki. Ta ce, share. Har suka kai salon ɗin kiranta yake. Kashe mawa wayan ta yi gaba ɗaya. Suka shiga salon ɗin, ba ta son ta yi kitso kar kanta yayi ciwo, kawai tsifa da wanke kan da blow drying shi shuku aka mata, cikin one hour aka gama, ta biya kuɗi suka fito. Khalil ta gani zaune kan bonnet na motar ta, ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Daga shi sai shirt na Rick Owens nude more like milk da Armani polo mai kyau maroon, ga pickup a kan shi milk shi ma da ya mai kyau, Crocs ne a kafan shi. Duk wanda zai ga Khalil sai ya juya ya ƙara kallo. Bai ma yi kama da Nigerians ba, kamar irin black black American people ɗin nan ma har yanda yake dressing. Ramla ta washe baki ganin shi, ta ma wuce ya Hauwan ta taho wajen shi da gudu ta ce, ya Ibrahim ina yini? Murmushi kaɗan ya mata ya ce, hi Ramla, ke ma kin yi salon da wancan yarinyar ne? Ya nuna Hauwa da ke tahowa, sarai ta ji shi ta kuma shaƙa, ba ta daure saboda Ramla. A kunyace Ramla ta ce, ni yau kwanan kitso na uku sai sa ban yi ba. Ya Hauwa na rako kawai. Zuwa wajen Hauwa ta yi a zuciya za ta wuce su ta buɗe mota, karab ta ji an riƙe mata hannu. Kafin ta yi magana Khalil ya fisgo ta jikin shi da shegen zafin nama. Kafin ta sake magana ta ji hannun shi cikin nata ya karɓa key motan ya wurga ma Salman ya caɓe ya ce, ka kai Ramla shopping, daga nan ka kai ta gida. I want to talk with my wife privately. Ko ya kankama Hauwa ne.
Tana tura ta baya ko kunya kawai ya rufe Hauwa da masifa. Ga Ramla da ta saki ido baki hanci tana kallon abin da Khalil ke mata, ga jama'a, ga su securities ɗin shi, she had no choice, haka ya dinga tuttura ta har jikin motar shi ya kai ta ya buɗe ƙofa ya mata rumfa a gabanta kamar zai yi hugging ɗinta. Ya kalle ta ya ce, "Get in." Za ta yi magana ya ce, "I will kiss and touch you all over kika min gardama." Rintsa ido ta yi ta tabbatar Ramla ta ji magana, wallahi har su Salman da kowa ma. Kamar za ta shige ƙasa, da ƙyar ta buɗe idanunta. Ramla ta ɗan kalla da har ta shige gaba abinta, tana mata bye tana washe baki na murna da farin ciki. Da sauri kawai ta juya ta shige without saying a word. Shi ma ya shige yana rufe ƙofar mota. "Let's go." A harzuƙe Hauwa ta kalle shi, "Something wrong with you? How dare you touch me like that in public?" Hannu ya sa ya zara pickup na kanshi ya kalle ta babu wasa fa kan fuskan shi ya ce, "Duk randa kika ƙara fita ba tare da kin sanar da ni ba sai ranki ya ɓaci. I forgive this one, but next time I won't." Tsayawa Hauwa ta yi tana kallon ikon Allah, abin ma sai ya sa ta dariyan takaici ta ce, "Ikon Rabbi, auren da baba ya min da kai ne yasa kake wani takama kana feeling kamar you own me?" Kallon ta yayi bai ce komai ba, hakan ya sake pushing Hauwa to the wall ta ce, "Guess what? Na riga na ma kaina alƙawari before these 3 weeks I will expose who you are to my family. I trust baba da kanshi zai raba auren nan da ya mana. I will prove to them cewa you are nothing but a womanizer. Sai aure aure kamar ayu ga shaye-shaye da party. BFF ɗin Dujal. I'm Hauwa. I can never settle for less. I want a man da ya ci sunan shi man, not yaro. I want a responsible man, not pop's hide. Want a man that shoulder responsibilities, not wanda ake shoulder responsibility ɗin shi. Ni da kai are two worlds apart, trust me. You need plenty years to get to world ɗin da nake. So forget kayi abin nan wai shi ɗaurin aure, but Hauwa can never be yours." Wani juya idanu Khalil ya mata kamar zai yi bacci, ya yi shiru can ya ce, "Feel free, do whatever you want. Khalil ya riga ya same ki. Duk da kina can world ɗinki, but without stress na miƙa hannu na ciro ki daga duniyar naki na kawo ki nawa duniyar da kika tsana so much, kululuwa matar Dujal BFF." Da sauri ta wani yunƙuro kamar za ta dake shi ta ce, "Na ce ka daina kira na sunan nan." Murmushi kaɗan ya mata ya ce, "To 'yar sanda." Wani irin rintsa idanu ta yi kamar za ta dake shi. He is pushing her. Ya yi murmushi kaɗan bai ce mata komai ba. A faɗace ta ce, "Ina za ka kai ni? Ba hanyar gidanmu ba ne nan." Dan kanshi ya sosa yana kallon ta kamar yadda take kallon shi, murya can ciki ya ce, "We are going to the hotel." Mummunan faɗuwa gaban Hauwa ya yi. Baya kaɗan ranar ɗaurin aure. Tun asuba Allah ya sanya alkhairi ake ma baba, kafin ma ya samu ya bar masallaci was around 8:20, sai farin ciki yake nan ma wasu suka sake tare shi a nan waje ana mai Allah ya sanya alkhairi. Wani ƙara son baba ma aka yi a unguwar. Baba tsabagen murmushi kumatunsa har ciwo yake. Sai wajajen 9 ya wuce gidansa, da sallama ya shiga cikin gidan. Maman Ni'ima da ya gani a tsakar gidan kan kujera ya sa ya ci tura ya tsaya. Mama ta washe baki ta ce, "Ah malam, ka shigo, barkanmu da safiya, ai tun ɗazu na zo nake jiran ka." Dan jin baba yayi sai kuma ya ƙaraso ciki ya ce, "Malama Maimuna, ya kwana biyu, ya yara, in ce dai kina ji daga gare su?" Murmushi ta yi ta ce, "Kowa na nan lafiya. Sati ɗaya da ya gabata ma Usaina ta haihu, an samu Abdulwahab." A natse baba ya ce, "Masha Allah, Allah raya." Ya kwala ma Ramla kira da ta fito daga ɗakin Hauwa ta ce, "Gani baba." Ya nuna mata mama ya ce, "Kai ta ciki, bari na zaga na zo." Ta miƙe ta bar Ramla ciki tana bin ɗakin Hauwa da ke nan tsaf-tsaf da kallo, shi kuma baba ya wuce makewayi. Fitowa ya ko kallon Umma da ke kicin bai yi ba, ita ma haka ya wuce ɗakin Hauwa inda mama take. Kujera ya ja ya zauna ya kalli Ramla ya ce, "Je ki haɗa mana kari." Gyaɗa mai kai ta yi, shi kuma ya kalli mama kai tsaye ya ce, "Ya aka yi Maimuna wannan da ke nema na?" Murmushi sosai ta yi ta ce, "Na farko dai malam, na ji labarin da ke bin gari, sai shigowa maƙota suke suna min Allah sanya alheri. Ya ta Hauwa an ɗaura aure fa. Shi ne nake kiran Ni'ima dan a bakinta ya kamata na ji wannan labari, amma sai ba a bakinta nake ji ba. Nan fa Ni'ima ta fara koro zance, ai ko sai da na mata tatas dan har mari na yanka mata. Akan namiji za ta yi kalan haukan nan, shine fa na zuro hijabi da sassafen nan na zo na baka haƙurin abin da Ni'ima ta yi, ku yafe mata baba, baka ga yadda ta damu ba, dan Allah a yi haƙuri. Kaga tsakanin harshe da haƙori ma ana samun saɓani balle ƙawaye." Baba ya ce, "Wannan haka yake." Ta ci gaba, "Baba to dan Allah ku yi haƙuri, mu ne iyayensu, kar mu zuba musu ido su lalata mana zumuntanmu. A daidaita su baba. Ni'ima ta yi nadama ƙwarai, kawai shakkan ku take da kuma tana tsoro kar Hauwa ta ƙi yafe mata, amma da zaran ka sa baki kowa ya san Hauwa za ta haƙura." Mama ta shiru tana jiran amsan baba. Dan murmushi yayi ya ce, "Masha Allah, na ji duk bayanin da kika yi Maimuna." Ya sake yin shiru ya ce, "Dan yafiya wallahi na yafe ma Ni'ima kam. Ni uba ne, akan mene zan riƙe ta a zuciya bayan ni ma yarana za su iya kuskure da shirme kamar nata. Idan zancen yafiya ne, na yafe ma Ni'ima har ranar gobe ƙiyama." Mama ta ce, "To alhamdulillah, alhamdulillah, shikenan yaran mu sun shirya." Ta washe baki. Baba ya shiru sai kuma ya kalli mama ya ce, "Maimuna, dube ni nan.
Ni uba ne kuma yadda kike mahaifiya. Haƙƙi ne a kanmu idan muka ga abin da zai cutar da yaranmu mu kauda abubuwan daga hanya. Ya yi shiru yana lumshe idanu yana tuna yadda Ni'ima take ikirarin kashe Hauwa. Ya ce, idan Hauwa za ta yafe ma Ni'ima ba zan taɓa hana ta ba, amma idan Hauwa za ta dawo da Ni'ima rayuwanta sai na hana ta. Faɗuwa gaban mama yayi, da sauri ta kalli baba bakinta ya fara rawa. Ya ɗan kaɗa kafa ya ce, wato Maimuna, jiya na karanci abubuwa da dama akan idanun Ni'ima. Tun daga kisan da ta dinga ikirari za ta ma Hauwa, da fatan mutuwa da ta dinga mata, da yadda duk da mijin nata ne mai laifi, ina shi ya bi Hauwa, shi yake son ta. Hauwa ba ta son shi amma ba ta yi kan mijinta ba kan Hauwa ta yi. Ga ɗiyata a gadon asibitin rai a hannun Allah, Ni'ima ba ta ji tausayinta ba, ƙarasa ta take so ta yi. Ya yi jim ya ce, Maimuna, an san mata da kishi, amma na ga ko kishiyanka ce take gadon asibiti za ka ɗan tausaya ka rage wani abu. Da sauri ta ce, Malam, kishi kala-kala ne, akwai masu zafin kishi ka fahimta. A ɗan zafafa ya ce, Maimuna, fahimtar da na yi ya sa nake miki bayanin nan. Ko da yaran nan sun shirya, matsawar Aliyu na ƙaunar Hauwa, Ni'ima ba za ta taɓa ƙaunar Hauwa ba, duk ƙarya ce. Ni'ima ta riga ta tsani Hauwa, na ga ƙiyayya a idanunta, ki bar maganan nan kawai. Rasa ta cewa mama ta yi amma ta ƙi giving up. Sai inda ƙarfinta ya ƙare, ƙawancen nan sai sun dawo da shi. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, Malam, duk na ji bayaninka kuma ban ƙi ba. Hujjojinka masu ƙarfi ne. Ko ni ne na ga wacce ke shirin cutar da yarana zan dakatar. Amma kuma ka kalli abin ta wannan fuskan mana. Ina duk ba Aliyu ne sanadi ba, dalili da haddasanan faɗan ba. Malam, komi ai ya ƙare yanzu, Hauwa ta yi aure babu sauran faɗa kuma. Baba ya yi murmushi irin na manya ya ce, ke mace ce Maimuna, ba za ki taɓa gane yadda zuciyar maza yake ba. Idan namiji ya ɗora ma kansa soyayyen wata, har abada soyayyen nan baya fita daga ransa. Ɗauke ni a misali, har gobe ina matuƙar ƙaunar marigayiya mahaifiyar Hauwa. Shi son gaskiya ai baya mutuwa. In har Ni'ima na tare da Hauwa, dole za ta dinga ganin ɗabi'u wajen mijin nata da zai dinga ƙona mata rai. Daga nan kishi ya motsa, a fara tunanin illata wani ko kisan kai. Maganin kar a yi, kar ma a fara. Ni'ima ta gani kuma ni ma na ganta. A yayyafe amma a dawo tare ban aminta ba. Kawai a yi haƙuri, Aliyu ya riga ya ɓata komi. Hauwa ta kamu da hawan jini. Haƙƙina ne na kare ta, gwara ta nisanci mutanen da za su bata matsala a rayuwa, wato Ni'ima da Aliyu. Don haka ki yi haƙuri kawai Maimuna. A yi haƙuri da ƙawancen tunda ya zo irin gaɓar nan. Zan je na yi kari daga nan na je asibiti sai an jima. Yi magana yana miƙewa baya son magana, ba ƙaramin daurewa ya yi ba ya mata magana a hankali, amma ya tsani Ni'ima da ɗabi'un da ta yi. Yarinyar ta ba su tsoro, bai taɓa sanin haka Ni'ima take ba. Tashi mama ta yi da sauri ta ce, don Allah malam a yi haƙuri, malam ka bar yaran nan su dawo tare suna son junansu. Ɗakin Umma baba ya faɗa, Umma ta watsa mama harara don ba sa shiri saboda uwar ƙawar Hauwa ce. Rai ba daɗi mama ta wuce ta bar gidan. Kari baba ya yi tare da Ramla sannan ta shirya suka fito tare wajajen 11 daidai baban Yasir na fakin baba ya tsaya turas ya ce, je gida Ramla, na tashi tafiya sai na kira ki. Komawa ciki ta yi, baban Yasir ya fito ya zo wajen baba cike da mutunci suka gaisa. Ya zauna kan kujera shi kuma ya zauna a tabarma. Ya ɗan sosa kai ya ce, baba zan fara da baka haƙuri bisa ga abin da ya faru jiya. Ka yi haƙuri, yawancin maganganun da Ni'ima ta yi na tabbatar cewa ƙarya ta ma Hauwa. Kowa ya san hakan ba halinta ba ne. Don Allah ka yi haƙuri. Murmushi yayi ya ce, ba komi, na haƙura komi ya wuce. Ajiyar zuciya ya sauke sai kuma ya ce, ya ɗan yi shiru yana sosa kai. Baba ya ce, ina jin ka. Kanshi ya sauke ƙasa ya ce, ina so ka bani dama auren Hauwa. Ina matuƙar son ta, na maka alƙawari ba zan kula da ita na kuma riƙe ta amana. Don Allah ɗabi'un Ni'ima kada su sa ka ƙi bani. Wallahi zan kula da Hauwa, na maka alƙawari babu abin da Ni'ima za ta iya mata. Ajiyar zuciya baba ya sauke ya ce, Aliyu, ɗago kai yayi ya kalli baba ya ce, na'am baba. Ya yi murmushi ya ce, Aliyu kai ɗa na gari ne da babu iyayen da ba su yi alfaharin samun ka a matsayin ɗa ba. Kana da hankali, natsuwa da kirki, babu wanda ba zai so haɗa zumunci da kai ba. Ya yi shiru can ya ce, Allah yana jarabtar mu da abubuwa da dama, wani zubin yana nuna mana duk yadda muka kai ga son abu ba mu samu ba saboda ba namu ba ne. Faɗuwa kawai gaban Aliyu ke yi baba ya ce, ina son ka sosai Aliyu, amma ‘yata Hauwa ba taka ba ce. Jiya na ɗaura ma Hauwa aure da Ibrahima. Hauwa ta riga ta zama matar wani. Faɗuwa gaban Aliyu yayi da sauri ya kalli baba, idanun shi har twitching suke saboda bugawan ƙirji. Ya ma kasa magana, ya lumshe idanu. Baba ya ce, ka yi haƙuri Hauwa ta yi aure, ina so kai ma ka je ka gyara rayuwanku da Ni'ima, ku daidaita kanku, ku shirya ku kula da yaranku. Yanzu Hauwa ta fita daga tsakiya, babu wani abu da zai ƙara jawo muku faɗa. Ina so na ga ka koma yadda kake da da Ni'ima gwanin ban sha'awa, ku manta da komai a ci gaba da rayuwa. Ana ma juna fatan alkhairi, ka ji Aliyu?
Baki Aliyu ya buɗe zai yi magana sai ga hawaye mai zafi sun sako daga idanun shi. Ya kai hannu ya share, ya juyar da kai yana huci, zuciyar shi na ƙuna, yana son Hauwa sama da tunanin kanshi. Waye Ibrahima? Ya sha Hauwa ta sansa. Ko sanarwar da baba ya sanarwa a masallaci ne yasa aka samu Ibrahima. Zafi ya ji ran shi na mai, hawaye suka ƙara zubowa, ya share ya kasa magana. Ba ƙaramin tausayi ya ba mu baba ba. Kana gani ka san Aliyu na son Hauwa. A hankali ya ce, "Ka yi haƙuri Aliyu, na san yadda so yake, baya neman shawara idan zai kama ka, amma ka yi haƙuri ka rungumi ƙaddara, ka gyara aurenku da Ni'ima, ka rungumi iyalinka." Gyaɗa baba kai ya kasa motsi. Baba ya shiru yana kallon shi, ya kai kusan minti 20 a haka sannan ya tashi. Muryar shi na rawa sosai kamar zai fashe da kuka ya ce, "Na tafi baba." Baba ya gyaɗa mai kai, duk jikin shi yayi sanyi, but this is the right thing. Ya wuce ya tafi, baba shi ma ya shiru. Sai da ya ga barin shi unguwan ya kwala ma Ramla kira suka tafi abinsu. Da ƙyar cikin ikon Allah baban Yasir ya kai gida, gateman ɗinsu na gaida shi, ko iya amsa bai yi ba ya wuce ya buɗe flat ɗinsu ya shiga. Bedroom ɗinsu ya zauna ya fara furzar da iska da baki. Hawaye masu ɗumi suka shiga zubo mai, ya san da Ni'ima duk bata yi haukan nan ba, wallahi baba zai iya bashi Hauwa. Yanzu gashi baba ya ƙi, ya san rigimar Ni'ima ya sa baba ya ji gwara ya aurar da Hauwa ga kowa ma, ko wutan da Ni'iman ta kunna ta mutu. Iska ya ƙara furzarwa, hawaye masu zafi suka zubo mai, bai taɓa sanin rana zai zo da zai ji yana jin tsanar Ni'ima ba sai yau. Jiya ya tsane ta, ba zai ma so ya ganta ba ko ya kalle ta. Yana a haka wayan shi ya hau ringing, share fuskan shi ya ɗaga wayan. Ni'ima ya gani na kiran shi, har ta katse wayan bai ɗauka ba. Tana mai kira na biyar ya ɗaga ya kai kunni bai yi magana ba. Murya can ƙasa ta ce, "Baban Yasir, dama na kira na ce maka ka yi haƙuri ne da duk abubuwan da na maka. Na tuba dan Allah, let's forget the past and move on for the sake of yaranmu." Wani ƙululuwan abu baban Yasir ya ji yana taso mai yana zuwa wuya. Ni'ima ta ce, "Baby na kaji, na san ba za ka iya fushi da ni ba for long. Ka yi haƙuri." Kasa riƙe abin da ke wuyan shi ya cikin tsantsan tsana ya ce, "Ba zan taɓa dawo da ke ba. Yara na da ke ko ba ke ko da ke ko babu ke za su rayu. Na tsane ki Ni'ima, na tsane ki da ko muryan ki ban so na sake ji. I hate you with everything in me. Na tsane ki." Ya zara wayan ya katse ya jefar, ya zauna a ƙasa yana dafa kanshi, ya shiga kurma ihu sosai kamar mahaukaci. Gateman ya zo yana buga ƙofar sai na, "Alhaji, lafiya?" Gidan mama. Jin fakin mota a ƙofar gida ya sa mama da ke ƙoƙarin shanya zani a igiya ta ce, "Waye ya zo duka duka ko awa ɗaya cikakke Ni'ima bata yi da fita ba, ya ko Aliyu ne?" Tana faɗin haka ta cire hannunta daga kan zanin da take ƙoƙarin shanyawa daga igiya, ta yi wajen gate ɗin tana ƙoƙarin buɗe ƙofar aka turo. Ni'ima ke shigowa, ga fararen uniform a jikinta, sai abaya a sama da yake a buɗe. Ga wani ƙaton envelope a hannunta, sai jaka da wayanta da kaki a hannunta. Idanunta sun yi jajir, ga ruwa-ruwa ma kamar ta yi kuka. Faduwa gaban mama yayi ras, da sauri ta ce, "Lafiya na ganki a gida? Ba yanzu nan kika tafi aiki ba sai dare zaki dawo? Ya na kamar kin yi kuka, me ya faru?" Envelope ɗin hannunta ta ɗaura akan hannun mama ta wuce ta zauna gaban dakalin ɗakin su, ta fashe da kuka mai ciwo da zafi. Mama ta kalle ta sai kuma hannunta ya shiga rawa sosai ta buɗe envelope ɗin da sauri ta zaro fefan ciki. Ta yarda envelope ɗin a ƙasa. Ta iya karatu, ta ɗan yi makaranta, bakinta har rawa yake ta ce, "License revoked letter from NMCN." Ta kasa karanta surutun da ta gani sai kawai ta taho wajen Ni'ima ta ce, "Ke, me ke faruwa? Faɗa min, ba zan iya karatun nan ba, tell me." Da ƙyar harshen ta har karyewa yake ta ce, "NMCN shine Nurses and Midwifery Council of Nigeria. Su ne suka aiko min da letter nan ta asibitin wai Leadway Hospital sun tura musu video evidence ni Nurse Ni'ima na zo hospital ina treating patient ɗinsu da mother. They saw everything a bidiyon and I have caused a lot of unrest among other patients. Some even had panic attack due to my tantrums. So according to code of conduct nurses represent life, hope, not threat and fear. Plus attempt murder da na yi, don haka sun yi revoking license ɗina." Bakin mama bari ya shiga yi sosai ta ce, "Menene revoking license Ni'ima? Yi min bayani dalla-dalla." Fashewa da kuka sosai Ni'ima ta yi mai ciwo, cikin kukan ta ce, "Mama, revoking license yana nufin ba zan ƙara iya practicing nursing a kowane government hospital ko accredited private hospital ba. Mama, in fact, any registered hospital ba zan taɓa iya aiki da su ba, sai dai irin banzayen local quack hospital ɗin nan wanda gwamnati bata san da su ba ko da zaman su ba. Kuma till further notice suka ce babu ba ranar dawo min da license ɗina. Asibitin mu kuma they fire me, wai zan ɓata musu suna." Hannu mama ta ɗora a ka tana kallon Ni'ima da ta fashe da kuka sosai. Tana son aikinta, tana son nursing. It has always been her dream to become a nurse. So taking her license ji ta kamar bata da wani purpose kuma, kamar part of her is gone. Share hawaye ta tana huci ta ce, "Mama, kuma duk sabida Hauwa. Na san ita ta sa asibitin suka bata footage ɗin ta tura ma NMCN intentionally, mama. Leadway Hospital have no idea ni nurse ce, sannan ba su san da wani asibiti nake aiki ba. Mama, aikin Hauwa ne, tana da connection. She did all of this to get back to me.
Ta kalli mama tana wuci ta ce, "Mama, I will make her pay for everything da ta mun. Wallahi tun daga kan raba ni da mijina sai na ga bayanta. Yanda na rasa Ali, na rasa soyayyansa, ya dinga gaya min ya tsane ni, sannan yanzu na rasa aikina. Wallahi sai na sa Hauwa ta rasa komi, na tsane ta."